Ala sura ce makkiya kuma tana kunshe da ayoyi a ita ce jerin sura ta 87 kuma tana kunshe da ayoyi 19. Ubangiji ta ala ce mutum wajen fahimtar ma'anonin ta daidai. Ya Allah ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Idan mutum ya ga lokacin da muke ciki idza waqa'at al-waqi'a wajen fassara fasabbih bismi rabbikal azim, mun zo da hadisin da yake nuna lokacin da fasabbih bismi rabbikal azim ta sauka, sai manzon Allah ya ce da sahabbai ij'aluha fi ruku'i. Lokacin da sabbi isma rabbikal a'la ta sauka sai ce ij'aluha fi sujudikum. Haka cikin sallah yake faɗin subhana rabbil azim lokacin da ake ruku'i, subhana rabbil a'la lokacin da ake cikin sujada. Allah ke sabbi isma rabbikal a'la, tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la wanda shine mafi ɗaukaka. Kaga lafazin al'a'la suna da cikin sunayen Allah, kamar yadda al'aliyyu suna da cikin sunayensa. To amma da suna tafiya da juna, suna tafiya da juna. Idan an ce al'aliyyu sunan sa ne, wa huwa al-aliyyu al-azim wa huwa al-aliyyu al-kabir, haka al'a'la sunan sa ne. To kuma uluwi na Ubangiji ɗaukakuwarsa wato ma'anarsa guda uku, duk kuma a haɗe suke da juna, ba wai rarraba su ake ba. Uluwi al-qadri fi qulubi ibadil mu'minin, wato shi ne mafi ɗaukaka da girma a cikin zukatan bayan sa mu'mini. Ko a cikin zukatan akwai mai Allah, ko yi da Allah ba. Wannan uluwin Allah na farko kasancewar sa ya bunƙasa shi ne mafi girma a cikin zukatan bayan sa. Sannan kuma uluwin ya ɗaukaka da zatinsa subhanahu wa ta'ala in ya tabbatar wa kansa na kan al'arshi. Sannan kuma uluwin sha'ani wal mulk, bunƙasa sha'anin sa, bunƙasar mulkin sa, kullu yawmin huwa fi sha'an, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm subhanahu wa ta'ala. Ina fata mai da lokacin da kace al'aliyyu ko kace al'a'la, ana son zuciyarka ta hango waɗannan ma'anonin guda uku ka tabbatar ma Allah. Idan ka zuciya ɗaya da kai da ita ba, da kai da Allah al'aliyyu ba ne ko da kai da al'a'la ba ne. Ko da ka hada su uku kai da juna. Dan bi isma rabbika al'a'la allazi khalaqa fa sawwa, shine wanda ya halitta kuma ya daidaita halitta subhanahu wa ta'ala. Wallazi qaddara fa'ada, kuma shine ya kaddara dukkan abin da ke gudana a cikin duniya na motsi din mutane ko zaman tsori guda, motsi ko rashin sa, barci ko rashin sa, samu ko rashin, Allah ya riga ya kaddara. Fa hada kuma shi yadda bayin sa, bayi mutum da ɗan adam, ya shi yadda mutum da aljanna, ya shi yadda su ta hanyar turo da littafi da aiko da manzo. Shi ya shirya da dukkan halittu ta yadda kowace halitta Ubangiji ya shirya ta yadda za ta nemi ya za ta yi tafi, ya za ta yi ta sha. Girman sa baya sake mata yadda za ta yi ta ci ta sannan kasancewar ta dankanar halitta baya sa Allah ya hana ta da fara da za ta ta. Ina fata mun fahimta. Yanzu ka dubi iyaye dan kankanin halitta, ka dubi kuda, ka dubi sauro, ka dubi tururuwa, ƙananan halitta. Amma Ubangiji ta'ala ya san yadda su yadda za su rayu a cikin duniya. Iyayen zai fito ya nemi abinci ya gama kuma ya koma ramin da ba tare da ya taɓa hanya ba. Yadda kai ma ka tafi kasuwa da safe a garin ku ba ka taɓa hanya. Ka duba tururuwa, bayan kun riga kun girbe amfanin gona, kafin ku yanke ku je ku sa a rumbu, za ku zo ta ɗauka. Ba kai suna ɗaukar na wannan yinin ba ne, wani shekara take ɗauka. Har yanzu zuwa faɗiwar haka abin da za ka ajiye a cikin tsoro na ƙarƙashin ƙasa kenan. Kuma Allah ya ba ta dabara dukkan ƙwaya da za ta ajiye, ko ta gero ko ta dawa ko ta mecece, tare ba ta gida biyu kafin ta ajiye ta cikin su. Wannan ke sa ko da ruwan damuna ya sauka kan ƙwayar ba za ta tsiro ba. Saboda idan an ƙyale ƙwaya ba tare da an gasa ta an raba ta gida ko an gasa ta ba, to idan ruwa ya sauka kan ba za ta iya tsiro. Amma bayan an gaggasa ta haka, sai ruwa ya sauka kan ba za ta tsiro ba. Waye ba ta wannan tunanin inda Ubangiji? Ka duba ƙarfin da kuma sai Ubangiji ya hore maka shi. Karfin sa bijimin sa sun shanu, sai ga yaro ƙarami dan shekara 9 ya koro garke guda na shanu wajen saniya 80, ya kai su ya ruwa, ya kora su gida, ya je ya kwantar da su a bakin. Ubangiji ta ala ba su tunanin ya zai sarrafa su, amma in san ƙarfi ne inda za su yi zanga-zanga ya muke yi zai. Sai ma kawai ta guda ɗaya ne sun bi ce kai Ko an gama kiwo ya ce ba zai je gida ba. Da adam ba zai kai labari ba. To amma dan adam sai Allah ya hore maka wannan. Kuma kai dan adam da kake sarrafa shanu ɗin nan da garken rakuma da menene, sai Allah ya turo sauro sai ya hana ka. Ba a nuna ma gajiya ba. Idan ya gina ma ko bai je ka kai sai ka turo. To dukkan wannan wato abin da ke nuna mana ya uwa hikimomin Ubangiji ta Allah. Ka duba tsuntsu ga su da sheka akan bishiya, bishiyoyi da yawa a dajin Allah. Yanzu da sassafe ba wanda ya fi tsuntsu sammako. Da haka Allah ke cewa ga kuna dogaro ga Allah yadda tsuntsu ke dogara da Ubangiji ya arzuta ko ya arzuta tsuntsu, ba wanda ya yi sammako a duniya. Da sassafe zai fita ko baya ajiye na gobe. Amma dai ya san ya fita baya sa ya ce randa suna da kan da ke baki ba. To take ya dogara ga Allah in ya mutum ya zo zai samu. A zauna yi guda ne ba zai ba. Ya je ya gama yawon sa gaba ɗaya, amma ba zai taɓa saka ba a cikin taron bishiyoyi ya koma ce kasa da taki. Tsuntsuwa ta kyanke shi ‘ya'yanta sabuwar kyankyasa, amma za ta yi ta nemo ta kawo masu tun da kamar da wani ba. Kan tara fa a daɗin ya. Komai Ubangiji ta Allah ya shirye su. Idan Allah ya abu mai ƙarfi sai ya kwance masa hankali, dai idan an haɗa shi da ƙarfi da hankali ne guda to zai cin zabi da yawa. Za ka yi raƙumi da sa da ƙarfi sai a ƙwace masa hankali da tunani. Idan Allah ya abu ɗan kankani sai kuma ya ba shi wata tsawa koyayya wanda zai ce cikin cikin ta. Haka Ubangiji ta Allah ya sarrafa da. Wallazi akhraja al-mar'a, Ubangiji ne ya fitar da al-mar'a. Al-mar'a shine makiyaya inda ake kiwon dabbobi, inda ciyawa ke fitowa daban-daban. Fa ja'alahu gusa'an, kuma Ubangiji ne ke mayar da makiyayar ta zanto gusa'an, wato busasshiyar ciyawa. Ahwa koriya shar. Ya zama gurin da na ce ga ta busasshiya, domin lafazin al-gusa yana nufin ciyawa ta bi har iska na ɗaukar ta. Lafazin al-gusa yana nufin tsumma da takarda da ta zama shara idan an yi iska guguwar ta ɗauke shi ne gusa. Wannan zan da kika nufin gusa ka gusa sai shi ne gusa ɗin. Amma idan an ce al-ahwa a cikin larabci, abinda saboda korensa ya yi kore shar har yana baki baki. To kaga ya za a haɗa busasshen abu ga kore kuma lokaci guda. To shi ne sai wajen zama da masu kalla ayar ta ce yadda ayar take wallazi akhraja al-mar'a ahwa faja'ala rubta. Ubangiji ne ya fitar da makiyaya kore shar dan koren ta tana baki, daga baya kuma sai mai da ita zama yayi idan ruwan sama yayi wato akwai takaddim da ta'khir. Ina da ban fahimta. Wajen kuma suka ce fa ja'alahu gusa'an, Ubangiji ta'ala ne ya sanya shi ya zanto gusa'an, wato makiyayan nan da zanto yayi ko busasshen ciyawa. Ahwa ay ba'da an kana ahwa, bayan da ya kasance kore shi. Idan kai wata fasara ta in kai wannan ta yi to sai da ce ko ta farko ko ta biyu sakamakon da su ne, amma kawai wajen takadimi ne zan ce. A gaskiya ni ban yi daga cikin malamai da suke tafiya akan ka'ida ta takadimi da ta cikin Alƙur'ani ba. Akwai malaman da suna gina ka'idan da yin ta hujjar alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadida. Suka ce akwai takaddim ta'khir. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja. Ina da mai wa lam yaj'al lahu qayyiman wa lam yaj'al lahu kana takaddim ta'khir. Dan malamai sun kalli galibi ne na akida, suka ce da takaddim da ta'khiri galibi mazabi ne ke sa kai sai akwai abin da Allah zai sa Allah mazabi ya rufe yadda zai yi kamata ya zo ƙarshe amma sai a dawo da shi farko saboda ya zama Allah larura. A suka buga misalin sa cikin surtu ta duk inda aka yi maganar masu tsirin nan na lokacin Fir'auna waɗanda suka mukawala da Annabi Musa, an ba da labarin cikin suratul Araf, an ba da labarin Fusaha, an ba da labarin Shu'ara, an ba da labarin Zainani, duk ko ina kuma an ce ya sa rasu da abin nan, an ce ya sa rasu da Musa da annabi rabbil alamin rabbil Musa, ko ina sun fara ambatan Annabi Musa sannan da annabi a ɗan wasu Haruna. Amma a cikin tawa da wanke sa rasu da dan kalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, sai ka fara ambatan Haruna kuma ka ambaci Musa. Suka sa su da Musa ke saboda nan suka lura ayoyi tawafin suratul taha suna karewa ne da alif al-maqsura ko al-mamduda, al-alif al-maqsura, alif wato alif da alif da suka karewa da alif da alif da ma anzalna ala al-qur'an al-tashqa illa تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على الأرض استوى.
Za ku ce Rabbi Musa wa Harun, kaga tsarin wannan da abu da ya gaba, amma da yake tsar su ji dan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Duk wannan abu sun yi masa kankara ni gaskiya wannan takalmi ta iya din akwai malamai da suke kuma da malamai ne a Imamu kaɗa da shi kuma gawa akan wannan. Akwai malamai da dama ke tsaro yanzu a nan in mun ɗauki ka'idar takalmi ta iya ai fa ja'alahu abna wallazi akhraja al-mar'a ahwa fa ja'alahu guda ya fitar da makiyaya ko mai shar daga baya kuma juya ta zama mai busassiyar ciyawa. To kaga nan an yi da dalilin da ake kenan. Amma idan muka ɗauki annabi wallazi akhraja al-mar'a fa ja'alahu gusa'an ba'da an kana ahwa, ba ta dalilin da ake takabiri kawai, wanda takabiri kuma sanan da cikin hausar lafiya ko takabiri dan in ba takabiri akwai da ayoyin da ba za su fassara ba sai ka kanta wani abu. Ina da ba yanzu Ubangiji ta Allah ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ba ya da lafiya ko ya kasance matafiyi to ya rama azumi a wajen kwanaki. Ko kai sai ka rama ko sai ka sha sannan ka rama. Amma in magana ta ba yi magana ta ba. Ko wanda ya kasance mara lafiya ko ya kasance matafiyi to akwai wasu kwanakin da kan ramuwa. To kaga an sai ka kaddara ya rasu kuna wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai idan ba ka fa aftara ba dan canza ne. Ina da mun da to kun ga takbir da zai zai ya kana an-nasu ummatan wahidatan takbir ka akwai kana an-nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Kaga ma mutane dan kuma ɗaukar sa su da manzo me ke sa a tuyo da manzo rikici ko haɗuwar kai? Rikici ne ka mutu a tuyo da manzo dan ayi. Kaga a ce kana an-nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina. Dole sai ka kaddara fasara don a gaba ya bayyana ya bayyana فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وانزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. كذا أن قرينة كما ذكر درجة هنا هذا بيت وهذا فجعله غثاء أهوى أي فجعله غثاء بعد أن كان هنا جمع من الذي كان
نقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى ويذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Sanuqri'uka da sanu za mu karantar da kai wannan alqur'ani. Allah ke magana da manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sanuqri'uka da sanu za mu karantar da kai fala tansa ba za ka manta ba illa ma sha Allah sai in Allah ya ga dama ko sai abin da Allah ya ga dama. To a nan gurin menene ma'anar illa ma sha Allah sai abin da Allah ya ga dama? Waɗansu malaman suka ce sai abin da Allah ya ga damar shafe shi cikin ayoyin da ake shafe karatun su a shafe hukuncin su, kaga babu su ta fuskar wahayi, babu su ta fuskar aiki, sai Allah ya mantar da annabi su dan amfanin su ya kare. Amma duk abin da ba a shafe shi ba to yana nan Allah ya ce fala tan samu dan Allah bai manta ba. Ina ba dan bai da wadansu malaman suka ce a'a ma'anarsa da mukuruka fala tansa da sannu za mu karantar da kai ba za ka manta ba illa ma sha Allah sai in Allah ya ga dama. Ma'ana dan kada a baiwa manzon Allah tubba ta rashin mantuwa ta dindindin ya ake so gaskiya dan Allah ne ke da tubba ta rashin mantuwa ta dindindin. Ina ba zan fahimta ina jin wannan ma'anar da su an gane ko illa ma sha Allah sai abin da Allah ya so innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa lalle shi Allah ya san abin da yake bayyane kuma ya san abin da yake bayyane. An gane ko ya san abin da yake bayyane ya san abin da yake koya. Wa yassiruka lil yusra wa yassiruka da sannu za mu sauƙaƙe maka lil yusra Ay tariqatul yusra, abin da ake nufi da al-yusra da sannu za mu sauƙaƙe maka hanya masauƙaƙiya, hanya mai sauƙi, ita ce hanya ta addinin musulunci. Ma ja'ala alaikum fi dini min harajin millati abikum Ibrahim. Ana wannan maganar da shi a daidai lokacin da aqida kawai aka saukar masa, ba saukar da hukunce hukunce ba. To yana jin tsoron hukunce hukuncen da za su zo, shin za su zo da sauri irin yadda suke lokacin Annabi Musa? Shin akwai wahala cikin sarkin mu irin yadda yake lokacin Annabi Musa? Da sujudar mu da sallar mu, sai Allah ke masa shugaba ka kwantar da hankalinka, dokokin da za mu dora ba da ibadoji da masu wahala. Wa nasiruka lil yusra, da sannan za mu sauƙaƙe maka lil yusra da hanya wadda take ita ce mafi sauƙi. Fa zakkir inna ba'da dhikra, fa zakkir ka tunatar, inna ba'da dhikra in tunatarwa za ta yi amfani. A nan waɗansu malamai suka ce ana magana ne da waɗansu nau'ika na kafirai waɗanda Ubangiji ya san ba za su yi imani ba. To irin su in an sanar da manzon Allah su ba lalle ba ne ya mutu wa'azi, dai in ya yi mutu ko bai zai amfani ba. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim akhir. Sannan kuma innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun wa law ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al-alim. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم. To irin wannan ba lalle ba ne wa'azi, in ya ga dama idan ya samu ladan, ya ga dama yi inda Allah yake ba za su yi. Amma wani suke kan su da cikin kafirai wanda Allah ya sanar da manzon Allah din su. Wannan kuma da suka ce in a nan bi ma'ana ma fa zakir ma na fa'u zikra. Kai wa'azi matuƙar dai wa'azi na da amfani, to wa'azi na da amfani ko wa'azi a ce zai yi shi da illa ma Allah. Matuƙar wa'azi na da amfani ko kai. Wato wannan suna ɗaukan in ɗin a matsayin shartiya ne, wannan suna ɗaukan in bi ma'ana ma. An gane ko? Sai ya zakkaru man yakhsha. Da sannu wanda ke jin tsoron Allah zai ɗauki wa'azi. Wa yajannabu al-ashqa. Wanda kun yi da kiyin ba zai yi tafiya. Al-ashqa da ashqawa ne. Shine talaucin lahira. Talaucin lahira ko shine rashin imani, Allah tsare. To dukkan wanda yake matsalolin lahira shine wanda yake nisan tsawazi in ana yi baya yi. Annabi yasla an-nar al-kubra. Annabi yasla an-nar al-kubra shine wanda zai shiga wuta wanda take mai girma, thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Sannan shi ba zai mutu ba a cikin ta, ba zai rayu ba. Ba zai mutu ba ballan la ya huta. La yuqda alaihim fa yamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Wa la ya ba zai rayu ba rayuwa da za ta yi amfani, dan baya moruwa da dukkan abin da rayuwa ke moruwa ne. Ko yaya ba za a saurara masa azaba ba. Ya fi mutu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalib. Allah ya tsare. Allah ya
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Kada aflaha man tazakka, Ubangiji ya ce hakika ya rabauta man tazakka wanda yayi zakka. Yawon zakka ta wajibi ta dukiya ko kuma zakka ta sadaqatul fitr kamar da ɗan malamai suka fassara, ko kuma zakka bi ma'ana ya tsarkake zuciyarsa daga dattin shirka zuwa ga haske na ikhlasi, zuwa ga tsarki na tauhidi. An fahimta ko? Akan ce tazakka fulan bi ma'ana tatahhara, mutumin da ya tsarkaka daga shirka sai shirka da ciki. Da Allah ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun. Da zarar mutum ya yi tauhidi da ikhlasi ya tsarkake, kada aflaha man tazakka. To ya zama na ta dacewa. Waɗansu malamai suka fassara da zakka duk da cewa sura ce Makkiya a lokacin ba karanta zakka ba. Waɗansu suka fassara da zakatul fitri don gurin ba ai ba riga an fasa an karanta zakatul fitr ba, azumin ma ba a karanta ba da zakatul fitr. Ina ga dan baita. Amma Imam Suyuti ya kawo wannan cikin littafin al-Itqan fi Ulum al-Qur'an a ayoyi irin wato ma ta'akhkhara al-amalu an nuzul. Aiki da aya yayi jinkiri bayan ga aya ta sauka amma ba fara aiki da ita ba sai an je Madina. Har sun nan gaba. To akwai irin wannan cikin Al-Qur'ani. Aya ta kawo magana amma aikin da bai fara ba sai bayan da ina faɗa wannan. To haka wadansu malamai suka ce, dan haka wani suka fassara da zakatul fitr suka ce abin da aya take nufi kada abla man tazakka, hakika ya rabauta dukkan wanda ya fitar da zakatul fitr wa zakara rasma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, shi Ne kabbara da yake akan tafiya dan zuwa masallacin ranar Idi, fa salla, da kuma je sallar Idi. Sai suka fara addu'a. Wato tazakka zakatul fitri wa zakara ma rabbihi, kabar bari da ake akan hanyar zuwa Idi. Fa salla, kuma sallar Idi ce. Kuma a lokacin waɗannan guda uku duk ba a riga an shar'anta su ba, amma ka yi ishara dan ya zanto sun faɗa cewa suna tafi nan gaba. Idan mun ɗauki wannan zancen. Amma idan muka ɗauki zancen da yake cewa tazakka mutumin da ya tauhidi wa zakara rasma rabbihi, kuma ya ambaci sunan ubangijinsa, wa sallah, kuma ya sallah, sallah kan to an maka dawa a riga an shar'anta sallah. Sai dai tafasin din da sai da aka je musu. Dan ku uku zuwa hayat duniya, bari ko mutane kuna cikin rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ko ita ta alkhairi kuma ita ta zuwa dan ba ta karewa. Inna hadha la fi suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Inna hadha, lalle wannan abu, la fi suhuf al-ula, yana cikin takardun farko, ko wato littattafai na farko da aka turo annabawa da su, suhuf Ibrahim, kamar littattafan Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa alaihi salam. To da aka ce inna hadha, da me ake? Wannan kuma malaman tafsiri suka ce inna hadha yana koma ne zuwa ga bai kurkurun al-ayat duniya. Wato ya zo a cikin littattafan da suka wuce baya, ku yan adam kuna cikin rayuwar duniya akan lahira. Dan da aka ce bal kurkurun al-ayat duniya wal akhiratu khairun wa abqa, da aka ce inna hadha la fi suhuf al-ula. Wannan bayanin da aka muku a cikin Alqur'ani yana cikin abin da dama an saukar a wasu littattafan da suka gabata, cewa ku yan adam kuna son duniya sama da lahira, ko kuna fifita duniyar ku sama da lahira. Ina ba da an fahimta. Waɗansu kuma malaman suka ce a'a, tun daga wato ainihin wannan ne da nukurin ka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, tun shi ne aka rubuta cikin littafin farko. Amma dai gaskiya wannan na kusa ne. Bal tu tsuru la ayatu dunya wal akhiratu wa ma